Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Shahararren malamin addinin musuluncin nan matashi, wato Sheikh Abdul Fatihi Sani Attijani, ya fusata ƙwarai akan abubuwan da suka fara faruwa sakamakon zanga-zanga, gagarumin zanga-zanga da aka fara yi a ƙasar Najeriya, jihohin Najeriya gaba ɗaya, inda wasu abubuwa suka faru har da masu zanga-zangar lumana suke yi, kuma a wani ɓangaren aka samu wasu mutane tsageru wa'anda ake tunanin turo su aka yi, suka zo suka fara yin abubuwan da bai dace ba na fasa shagunan mutane, inda kuma tun daga lokacin da aka fara wannan zanga-zanga har izuwa yanzu gwamnatin tarayya ba ta yi wani action na ƙoƙarin kawo mafita game da abubuwan da yake damun matasa da talakawan Najeriya ba, duba da irin mawuyacin halin da ake ciki na tsadar rayuwa da rashin zaman lafiya a wasu sassa daban-daban na arewacin Najeriya ba. Da shehin malamin ya kira, ya yi zazzafan martani zuwa ga malaman da suka sa al'umma su zaɓi Muslim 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 ticket, kuma yanzu ga abin da wannan zaɓi ya haifarwa da al'umma. Shehin malamin ya yi kira da babban murya da cewa duk malamin da ya ƙara fitowa ya ce ku zaɓi wane ko ku yi Muslim Muslim ticket, to wannan malamin munafiki ne, mutane kada su yadda da shi, su watsar masa da maganarsa. Mutum kawai ya duba wanda yake ganin cewa zai kawo masa mafita, zai kawo masa sauƙin rayuwa, inda yake zaton, yake da kyakkyawan zaton har a zuciyarsa zai iya yin abin da ya dace ga al'ummar Najeriya. Ku kasance tare da mu yanzu don jin cikakken bayanin da Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani ya yi dangane da abubuwan da suke faruwa.
Maganar za ta yi wa wasu daɗi, ba za ta yi wa wasu daɗi ba, musamman daga cikin malamai, malaman gwamnati. Ku sani, wallahi tallahi ba fata muke yi ba, in wannan abin ya ci gaba a ƙasar nan da irin wannan yanayin, ana zuwa ana takura mutane ba su ji sauƙi a rayuwansu ba. In mutane ba su ji sauƙi a rayuwansu ba, wallahi za su fito su yi muku zanga-zangan da babu sanarwa. Hali ne kawai zai matsa su, zaka ga kowa ya fito nan, kuma sai abin da Allah ya gani, sai abin da Allah tabaraka ta'ala, astaghfirullah, sai abin da Allah tabaraka ta'ala ya shirya. Mutane za su fito su yi zanga-zanga. Malaman da kuke zuwa kun ki ku ba wa mutane alternative, kun ki ku fito ku ma wa gwamnati wa'azi, zanga-zanga haramun ne, kaza kaza kaza, kuka matsa mutane suka ƙara zama a cikin gidansu, aka ci gaba da wannan halin, gwamnati bata canza ba. Duk ran da mutane suka fito, ta kanku za su fara, ta kanku za su fara. Malami, ka sani wakilin Allah ne kai, wakilin manzo Allah ne. Ka faɗi abin da Allah da manzo Allah yake so, ba ka zo kana ƙaryan banza a zuwa baka dan wani abin da la yusmin wa la yughni min ju'in, ka sa aljihunka ka kama hanya ka tafi, ka zo kana yaudaran al'umman manzon Allah ba. Da ka yan uwa, ku kwantar da hankalinku. An riga an ƙarya zanga-zangan nan. 'Yan siyasa ba su da amana. Ku duba abin da yake faruwa a Kano. Wai saboda kawai ana gaba da gwamnatin Abba Kabiru Yusuf a Kano, ana gaba da sarakuna da ya buɗe. Ku lura zanga-zangan ta ina ta fara ɓaci? Ta Kano. Wasu sai suka yi amfani da wannan daman, ba damuwansu damuwan mutane ba, ba damuwansu mutanen Kano ba, saboda dai a ɓata gwamnatin kawai. Sai aka je aka fara. Dama an daɗe tun kafin zanga-zangan ana so a rufe garin, a sa mata doka daga sama, saboda dai kar a bar gwamnati ta yi wani abu. Kawai suka je suka fara sace-sace, suka fara kaza kaza. To Allah ya sa gwamnan yana da basira, nan da nan take kawai sai ya sa doka 24 hours ba fita. Wanda suke neman su cutar da shi din ma ba za su samu daman cutar da shi ba. Kaga wasu sun fito suna magana, mun tafi za mu je mu kai fadan Sarki Aminu, za mu je mu gaya mai koken mu. Sarki Aminu shine sarki a hukumance. Komai sai kun sa siyasa, komai sai kun sa siyasa. Yanzu haka na ji wani daƙiƙi yau a garin nan yana huɗu ba, Dr. Jaki yana magana, Sunusi Lamido Sunusi shi ya ce a cire subsidy, shi ya zo ya ce ina da bidiyon. Idan banda kai jaki ne, kuma jakin ne baka so a gaya maka, amma Dr. Jaki sunanka, shi kadai ne ya fito ya ce a cire zanga, ya ce a cire subsidy a ƙasar nan. Goodluck, shi shugaban ƙasan yanzu Tinubu, tun kafin ya hau ya fito ya yi magana, ya ce duk zanga-zangan da za ku yi, in na cire subsidy ba zan dawo da shi ba. Ko me za ku yi? Me yasa baka zagi Tinubu ba? Me yasa baka zagi 'yan siyasan da suka fito suka ce a cire subsidy ba? Sunusi Lamido Sunusi, saboda shi dan ɗariƙa ne.
Ba ka san shi, ba ka san almajiran Shehu Tijjani, shikenan duk shi ya jawo. A yunwan da ake ciki a Najeriya ma shi ya jawo. Kuma wannan ka ɗauke shi a mazaunin mutum mai tunani, malami wanda ya san me yake yi. Irin fa malaman da ake ci ake da su a ƙasa kenan. To da ka yan uwa, kowa ya dawo da hankalinsa jikinsa. Shawara da za mu ba ku guda ɗaya shine, duk wanda ya san bai fita ba, in ka je ka ga akwai gurin da ake yin na lumana kuma hukuma ta yadda da shi, ka shiga. In babu na lumana, ka kiyaye lafiyan ka, ranka ya kuma ka komai, ka yi haƙuri ka zauna a gida, ka yi haƙuri ka zauna. Dan yanzu suna da daman da in harbe ka aka yi, an harbe ka a banza, za a ci an daga rikici. To kai ƙoƙari ka tana da ranka, ka tana da numfashinka. Wasu marasa zuciya, marasa kishi daga 'yan siyasa, daga cikin al'umma sun bata manufar zanga-zangan. Don haka kowa ya yi haƙuri ya zauna a yanda yake. Amma muna yi wa gwamnati kashaidi, in an ci gaba da tafiya irin haka, ran da mutane kowa zai yi yanzu ya shirya babban zanga-zanga, kowa ya shirya nan da 2027, kowa ya shirya. Zanga-zangan ƙarshe ita ce shine kowa ya nemi katin zaɓe. Sannan kuma ka ji a ranka ba za a baka taliya ko a tamfa ba ka ci amanan al'umman manzon Allah. Tun daga yanzu kowa ya sa a ransa mu haɗu da su a rumfan zaɓe, kawai mu haɗu da su a rumfan zaɓe. Sannan ku riƙe wannan bonus daga ciki, ni nake gaya muku, kar ka ƙara yadda wani malami ya zo ya ce maka ai mu yanzu in ba wani ba shi kaɗai ne musulmi, in ba ku zaɓe shi ba za ku tafi jahannama. Ya yaudare ka, ya cuce ka, ƙarya yake maka, munafiki ne, azzalimi ne, kuɗi aka ba shi. Kar ka yadda ka zaman to wayayye akan bin malami, ka zaman to wayayye. Kamar nan na zo ina maka magana, in na zo na fara maka maganan siyasa, to ka jarrada ni, ka cire ni daga rigan malinta, ka kalle ni a mazaunin kawai mai ra'ayi. In na gama faɗa, in ra'ayin ya maka ka bi, in bai bu ba to ka, in bai maka ba kuma ka ajiye. Amma in na zo ina ce maka Allah ya ce, annabi ya ce, ka bi ni. Amma in ina zuwa ina ce maka batun siyasa ka yi kaza, siyasa kaza, ka raba, ku raba malaman ku da batun siyasa. A ba wai ka su yi magana akan siyasa ba, su yi, amma in suna yi kar ku ɗauka abin da suke gaya muku akan siyasa haka Allah yake so, haka manzo Allah yake so. Ƙarya suke muku, yaudaran ku suke, ha'intan ku za su yi. Kar ku yadda in malami ya zo yana maganar siyasa ka saurare shi, in ya faɗi daidai ka ɗauka, in bai faɗi daidai ba kar ka ji tsoron saba masa, baka saba wa Allah ba, baka saba wa annabi ba. Su daina muku barazana da dogon gemu da dangalallen wando. Qala sallallahu, ƙarya yake yi, ƙarya yake yi, intabihu, ƙarya yake yi, ƙarya yake yi. Ku zamanto kawai idan ku a buɗe, idan ku a buɗe. Duk wani barazana da zai maka ƙarya ne. In ya ce maka qala Allahu a wajen sallah, ka bi shi, jagoranka ne. Qala Allahu a wajen cikin Qur'ani, hadisi, ka bi shi, shi ma in ya dace da fahimtar da Allah da manzon Allah suke so. Amma sai zo ya ce maka wallahi tallahi Tinubu, kun san yanzu za a zo a yi muku, bari ku ga 2027 din za ta zo. Yanzu mun yi Muslim Muslim ticket, in mun bari Muslim Muslim ticket ya faɗi, addini ya faɗi, ya ji kunya a gaban sauran addinai, a gaban Kiristanci. Ka zama dolo, ka zama wawa, ka zama gauɗi in ka bari suka yaudare ka haka. In Tinubu ya gyara ƙasa ta yi mana kyau, komai ya sauka, an dawo mana da subsidy, an buɗe mana boda, in mun ga za mu ƙara zaɓensa, mu ƙara zaɓensa. Amma da irin yadda ake nika mu kamar tumatir cikin injin markaɗe yanzu, to ba Muslim Muslim ba, yana gaya maka.
To ‘yan uwa, shahararren matashin malamin addinin Musulunci Sheikh Abul Fatai Sani Attijani kenan, a yayin da ya fusata ya fito ya kira da babban murya game da zuwa ga al'umma da matasa akan halin da ake ciki a Najeriya na matsin rayuwa sakamakon wannan zanga-zanga da aka fara, amma gwamnati ta yi uwar kunnen uwar shegu da mutane, inda shehin malamin ya bayyana cewa kada wanda ya ƙara yadda wani malami ya fito ya yi masa maganar siyasa ya ce lallai ga wane ya zaɓi wane, a yi Muslim Muslim ticket, a yi waye waye. Kada wanda ya yadda, duk malamin da ya ƙara fitowa ya yi irin wannan magana munafiki ne, baya son ci gaban al'umma, kada a saurare shi. Idan malami ya fito ya ce maka Allah da Annabi, to ka ji shi, ka tsaya ka saurara. Amma in ya zo in akan harkar siyasa ce, to interest ɗinsa kawai yake karewa. Duba da halin da aka tsinci kai a yanzu, malaman nan sun fito sun ce a yi Muslim Muslim ticket kaza kaza kaza, to gashi an yi kuma an cilla mutane cikin wani Hali an kasa fitar da mutane da sauransu. To Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi, ya yaye mana wannan tsadar rayuwa da matsalar rashin tsaro da ake fama da shi a Najeriya, amin. A zama tare da mu a tashar nan ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu.